حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau muna 1 ga watan Ramadana, shekara ta 2024, wato 1 ga watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ne da 11 ga watan uku shekara ta 2024. Alhamdulillah, bara cikin ikon Allah mun tsaya da karatu a cikin Suratul Ahzab a aya ta 9, kuma wato a ranar 26 ne ba muka tsaya ko 26 ne ga watan Ramadana muka tsaya bara. To bana za mu ci gaba daga kan ita dai aya ta 9 ɗin wacce take cikin Suratul Ahzab. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yi mana jagoranci. Yau malam shekararsa 9 da rasuwa. Allah madaukakin sarki ya masa gafara, Allah ya masa gafara. Mu ma idan namu lokacin yayi, Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Akwai wata dattijuwa 'yan agaji wanda ake ce mata Hajiyan Gwagwalada ko Maman Gwagwalada, kun santa, ita ma ta rasu a watan nan da ya wuce, a cikin wannan watan na Sha'aban, watan Sha'aban ɗin nan da ya wuce. Baiwar Allah ta rasu, kuma a satin fa da ta rasu ɗin ta fazo masallaci ranar Juma'a, ta yi sallar Juma'a, ta koma gida. Ina jin ranar Litinin ne ko Talata, Allah madaukakin sarki ya karɓi ranta. Ranar Lahadi ta bar nan ran Juma'ar ta koma gida, ranar Lahadi kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi ranta. Allah mata gafara, Allah ya ji kanta, Allah sa ta huta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, يا كوتارا جماعة ودن سكي إيماني da Allah madaukakin sarki, Waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani mai girma, waɗanda suka yi imani da mala'iku, suka yi imani da ranar tashin alkiyama, suka yi imani da ƙaddara, suka yi imani da al'amura masu zaƙi da masu ɗaci, duk daga Allah suke zuwa. Allah ya ce, Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku ku musulmai, tun daga kan musulmai iyayenku, kakanninku na farko, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idh ja'akum junudun, yayin da rundunar sojoji wanda ake ce musu Allied Forces, wato taron dangin rundunar sojoji, suka zo gare ku. Farsalna alaihim riha, su waɗannan rundunar sojoji sai muka aika musu wato iska, wa junudan, da kuma rundunar sojoji, lam tarauha, waɗanda su ba su gansu ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah madaukakin sarki ya kasance game da ayyukan da kuke yi mai ji kuma mai gani. Wannan aya ɗungurungun ɗinta tana magana ne akan yaƙin Khandaq, wato ghazwatu Khandaq, yaƙin da ake ce masa yaƙin Badala ko yaƙin lambatu, shine ghazwatu Khandaq. Idan an tuna, duk waɗanda suka je Madina, akwai wani guri da alhazai suka kai ziyara inda ake ce masa Sitta Masajid ko Sab'a Masajid. Nan ne gurin da aka yi wannan abubuwan. Yanzu an rushe duk waɗannan masallatan, an yi guda ɗaya babba saboda ne a tsare tarihin gurin. To, a waɗannan junud da ake magana, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi muku ta hanyar kuɓutar da ku daga faɗawa yaƙi mai tsanani mai wahala, saboda an yi muku taron dangi daga sojoji daga ƙabilu daban-daban na Arabia gaba ɗaya. Wayannan ƙabilu su ne waɗanda suka yi ƙungiya, suka yi cincirundo, suka zo don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina tare da sahabbansa. To, ba su yi nasara ba saboda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da rindina ta iska da rindina ta mala'iku, duka suka zo suka haɗu, wato suka yaƙi wa'annan. Asali wato kamar yadda malam ya ce, dalilin saukar wannan aya shine lokacin da su Banu Nadir, waɗanda suke Yahudawa ne na garin Madina, aka kore su daga gidajensu saboda sun saba alkawari, kuma musulmai suka wato mamaye gidajensu da sauran abubuwa da suka bari, kamar yadda Suratul Hashri ta yi bayani. To, wannan shi ne dalilin da ya sa aka yi wannan yaƙi wanda ake kira da suna Ghazwatu Khandaq ko kuma Ghazwatu Ahzab. Shi ne malama suka ce an ambaci wannan yaƙi da sunan Ghazwatu al-Khandaq, yaƙin Badala ko yaƙin lambatu, saboda musulmai sun tona rami sun kewaye garin Madina da shi. Don haka aka riƙa kiransa da wato yaƙin Khandaq, yaƙin lambatu ko ganuwa ko badala. Wasu kuma suka kira shi da Ghazwatul Ahzab saboda haka Qur'ani ya faɗa, kuma shi ne ma sunan ita wannan sura. To, abin da ya faru shine wato su a wannan yanayi Yahudawa Da Ƙuraishawa suka yi alkawari za su taimaki juna, za su taimaki juna akan cewa za su haɗu su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato da suka haɗu da ƙabilu daban-daban na Ƙuraishawa, su Banu Ghatafan da sauransu, wato suka zo suka kewaye garin Madina. Da suka zo wato wajen bayan amsa kiran su wa'annan mutane Yahudawa na Banu Nadir, shikenan wato kamar yadda aka faɗa, da suka amsa kiran su, Ƙuraishawa suka fito, shugabansu shine Abu Sufyan. Banu Ghatafan suka fito, shugabansu shine Uyainata bin Hisn al-Fazari. Lokacin da suka haɗu don su fito a yi wannan yaƙi, ita ƙabilar Banu Khuza'a ita wato ta zo cikin tafiyar kwana 4. To lokacin da labari ya zai kewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na za su haɗu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari ta wajen Abbas, wato baffansa, cewa ga fa abin da ake ciki, ga fa abin da ake ciki, ga halin da ake ciki. To daga manzo Allah sallama da ya ga irin tattaro wato sansani da suka yi bayan sun iso Madina, sai ce to ai sai mu je mu auka musu da yaƙi. Salmanul Farisi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallama, ya ce ya Rasulullah, wannan umarni da kai umarni ne na matsayin manzo sallama yake mana sai mu kama hanya, ko kuma a'a ana iya ba da shawara? Saboda manzo Allah sallama yana da sifa biyu: yakan faɗi magana a matsayinsa na ɗan adam, yakan kuma faɗi magana a matsayinsa na manzo. In ya faɗi magana a matsayinsa na ɗan adam, to kana iya tambayarsa ko akwai damar shawara, shi ma sai ya baka izini. In ya ce eh, sai ka ba shi shawara. Ko kuma a'a, ya faɗe ta ne a matsayinsa na manzo na Allah madaukakin sarki, to a nan ba maganar ma tambaye shawara, dan umarni ne daga Allah kawai. Sai manzo Allah sallama ya ce a'a, ana iya ba da shawara. Sai Salmanul Farisi ya ce ya Rasulullah, mu a garinmu, abin da yake nufi da garinsu ƙasar Farisa, ya ce idan yaƙi irin wannan ya tunkaro mu, ba ma fita, sai mu kewaye garinmu da rami, sai mu tona rami mu kewaye garinmu da shi. Doki ba zai iya tsallaka ramin ba, don ramin zami mai faɗi ko mai zurfi, da haka doki duk ƙarfinsa ba zai iya tsallaka ramin ba. Masu ƙoƙarin shiga ramin kuma da ƙafa, su kuma za mu harbe su da kibiyoyi mu kashe su. Da haka kaga in muka tsaya a haka, su ba za su shigo mu ko muna garinmu, muna da abincinmu, muna da ruwan sha, komai da komai, dama garinmu ne. Su kuma guziri suka yi na abinci da ruwan sha, in ya ɗau kwanaki dole ya ƙare. Maza sallama ce eh, wannan shawara taka ta yi, lalle wannan shawara ta yi. Da haka manzo sallama ya shela, ya sa aka yi shela cikin sahabbai cewa za a tona wannan rami na Khandaq. Da haka haka aka yi, aka tona wannan rami. Wato manzo sallama da kansa yakan ɗauki wato gatari ko kuma a ce diga, yana tona ramin shi ma da kansa. An ce ya ɗauke su tsawon kwana 15, wasu kuma suka ce a'a, kwana 24 suka yi, wasu malama ma sun ce wata guda suka yi suna tonon wannan rami na kewaye garin Madina. Don haka sai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka zo ta cikin garin Madina Wato bayan shi wannan rami kenan da aka kewaye su, kuma kafirai suna can tsallake. Don haka a wannan rami ya zama ya raba taron sansanin kafirai da kuma garin Madina wadda sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke tare. Sun zauna suna lura da su na tsawon kwana 15 ko kuma kwana 24. Daga ƙarshe tsoro ya shiga zukatansu, su kafiran suka karɓi aran motar kare. Kun san kare yana da motarsa. Suka karɓi aran motar kare sai gida saboda tsoro ya shiga cikin zuciyarsu. Inna a Nu'aym bin Mas'ud radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin mutanen Ghatafana. Ya zo da daddare ya samu manzo Allah sallama, yake ce masa: "Ya Rasulullah, inni aslamtu wa inna qaumi lam ya'lamu bi islami. Ya Rasulullah, ni ne na musulunta, amma mutanen garinmu ba su san na musulunta ba. Da haka ina roƙon ka sallama ka umarce ni da duk abin da kake so ne a ba ni umarni." Manzo sallama ya ce masa: "To shikenan, kai dai ɗaya ne daga cikin kai ɗaya ne, abqi ma'a qaumika, ka koma cikin mutanenka ka zama tare da su. Wahdhul anna in istata'at, in ka shiga cikinsu ka nuna kana tare da su, kama soke mu, amma hikimar hakan shine za ka yi mana leƙen asiri don mu san me suke ciki. Kuma a saboda fa'innal har khud'a, in ji manzo Allah sallama, domin yaƙi ɗan zamba ne." Shikenan shi Nu'aym bin Mas'ud sai ya fita radiyallahu anhu, ya je wajen Banu Quraiza, wa'anda asali su Banu Quraiza nan su ma Yahudawa ne, kuma sun yi alkawari da manzo Allah sallama cewa na sulhu, amma suka warware alkawarin. To da ya je ya ce musu: "Ku Banu Quraiza, kun san dai tsakanina da ku." Suka ce gaskiya ne. Ya ce: "Kuma kun san cewa Quraishu daga Ghatafan sun zo ne don su yaƙi Muhammad?" Suka ce masa haka ne. "To kuma ku yanzu gashi kun fito kuna ba su gudumawa." Sai su: "To yanzu ba ku yi tunani ba, idan Quraishu da Ghatafan suka gudu suka bar ku a garin nan naku, ya za ku yi ku da Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Sai suka ce eh lalle. Ya ce: "Kuma kun ga su Ƙuraishawa da ƙabilar Banu Ghatafan da dukiyoyinsu da 'ya'yayensu da matayensu suna can a garinsu. Da haka kawai yanzu na sun juya shi kenan, sai su bar ku kuma a cikin rigima. In kuma suka ga yaƙi ya yi kyau ta ɓangaren ku, za su ɗebi ganima don sun fi koya. In kuma suka koma garinsu, to yanzu fa ya rage daga ku sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, kuma kun san me zai iya yi gare ku. Idan ya yi niyyar auka muku yaƙi, kun san ba za ku iya kare kanku ba. Don haka ga shawara, amma ku jira ni, zan dawo muku." Sai ya fita, sai ya je wajen Ƙuraishawa, ya ce wa Abu Sufyan tare da mutanensa, ya ce: "Na san sarki ya san matsayina." A lokacin Abu Sufyan shine sarkin Makka kuma shine shugaban wannan rundunar da ta wura kansa. Ya ce: "Ka san matsayina kuma ka san tsakanina da Muhammad ba shi." Ya ce: "Na sani." Ya ce: "Ni na samu wani labari, na ga ya kamata na zo na gaya muku, amma ba ina roƙon alfarma ku ɓoye." Ya ce: Na san kun san cewa Yahudawa sun yi alkawari da Muhammad ko?
Don haka wato kar ku manta cewa sun yi alkawari da shi suka warware masa alkawarin. To ko yanzu wace tabbas kuke da ita na cewa kuma ba za su warware muku alkawari ba? Nan ma kun ga ya sa musu shakka su ma. Shikenan sai ya tafi wajen Banu Ghatafan, ya ce musu, ya ku mutanen Ghatafan, kun san ni, kun san in jama'ar mu, kun san garinmu, kuma kun san cewa ku mutane ne da mu mutanenmu muna son ku sosai. Suka ce masa gaskiya ne. Sai ce musu, to ni ina da wani abu da na gani. Ƙuraishawa dai sun zo, amma ba sun ga abu ya canza suna iya tattara nasu ya nasu su gudu su bar ku. Kuma kun ga yankinku daban ne, kuma kun san abin da ya faru bisa ga tarihi. A taƙaice duka ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana sa musu shakka a cikin al'amuransu. To su wa'yancan Banu Ƙuraiza sai je musu dabara, ya ce musu ga shawara, ku gaya wa mutanen Ƙuraishi su ba ku lamani, wato a samu shugabanni kamar mutum huɗu a ba ku ku riƙe. Wannan shine zai sa ko da wuta ta yi wuta ba za su gudu su bar ku ba, don kuna riƙe da shugabanninsu. Kaga ko ai su ma ba za su yarda ba. Ya kuma zo ya samu Qurayshawa ce, to ga abin da su wa'ancan suka shirya ba, za su zo su same ku, ku ba su shugabanni huɗu su riƙe a matsayin wato lamani. Shikenan ya ce kuma kun san dai abin da za su iya yi, ƙarshen ta in kun ba su ma kashe su za su kuma ci amanar ku. Sai suka ce to shi kenan, rabu da su, bari su zo. A taƙaice dai haɗin kai ya watse. Suna cikin wannan yanayi sai iska cikin dare, shine fa'arsalna ilaihim riha, alaihim riha, sai iska ta taho mai ƙarfi tana juyawa tana kareraya rumfunan nasu da suka yi, tana ɗaga su, tana watsawa, tana ɗiban ƙasa da tsakonkwani da duwatsu a ciki, tana zuba musu a fuska. Aka buɗe ƙofar sanyi, shi ma ya fito, sanyin ya dame su, suka rasa yadda za su yi. Ga 'yar bukokin da suka yi duk tana watsewa. Haka ne abu ya lalace. Suka ce kai, wai dole ne sai an yaƙin nan, kai kowa ya ta gidansu. A taƙaice dai nan kuma ga mala'iku su ma sun sauko a cikinsu suna tsorata su. A taƙaice dai taron dangi na kafiran Ƙuraishawa da Banu Ghatafan da Banu Ƙuraiza da Banu Nadir duka suka haɗu gaba ɗaya da sauransu, duk suka watse, sai gudu sai gida. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya ƙwaci wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da shi sahabbansa, Allah ya kuɓutar da su. Yaƙi dai ba a gabza, Allah ya ƙwace su. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan wato wannan yaƙi da ake kira da suna wato ghazwatu Khandaq, iz ja'akum min fawqikum, haka ne ko? Iz ja'ukum min fawqikum, Wato Allah madaukakin sarki yana magana da musulmai wanda yake shugabansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace iz ja'ukum, a yayin da sansani na taron kafiran nan suka zo gare ku, min fawqikum wa min asfala minkum, sun zo sama da ku, sun zo ƙasa da ku. Ma'ana abin da ake nufi da sama a nan, ai ka san dama nahiyoyin biyu ne, kudu da arewa. Da haka sai a ce nan sama nan ƙasa. Wa'annan sun zo ta nan ɓangaren, wa'annan kuma sun zo ta nan ɓangaren. Abin da ake nufi kenan. Wa in zagatil absaru, a lokacin ido ya kaɗu, ido ya kaɗu, wa balagatil qulubul hanajira, wato Allah mana gafara, zukata suka kaɗu, wata zunnuna billahi azzununa, kuka zo kuna zato iri daban-daban game da halin da kuke ciki. Wato a wannan lokaci idonsu ya kaɗu, zuciya ta kaɗu, suna cikin firgici da tsoro, ya za su yi da waɗannan? Allah madaukakin sarki ya ce hunalika.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Wa idh yaqulu.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Hunalika, a wannan lokaci, a wancan lokaci ne ibtuliyal mu'minuna, aka jarrabi muminai da hali na fitinar tsoro da fitinar yunwa, fitinar al'amura na wannan yaƙi. An kewaye garinsu, an fi su yawa, wa zulzilu zilzalan shadida, suka kaɗu kaɗuwa mai tsanani, saboda kun san yaƙi gaba ɗaya wato mutuwa ce a buɗe, shi ba maganar wata dabara, a'a, yaƙi mutuwa ce kawai a buɗe, musamman a yanayin irin yaƙi na da. Yaƙi irin na da, wato abubuwan yaƙin abubuwa ne kamar haka. Akwai rindinar kibau, maharba kenan masu harbi da kibiya. Akwai rindinar masu, su ma maharba ne masu jifa da mashi. Akwai kuma rundunar takuba, duk suna nan. Akwai kuma masu jifa da duwatsu, su ma duk a wancan lokacin ta hanyar wani abu da ake ce masa majaujawa, da larabci ana ce masa almanjaniq, wanda mafiya yawan mayaƙan Rome da mayaƙan China duk suna amfani da wannan majaujawar. Ita ce wadda ake amfani da ita ake ɗaukan dutse da mai nauyi a ɗora a kan wannan abin da aka girka na majaujawar, a cilla shi da ƙarfi ya je ya bugi katangar da aka yi ta ganuwar wannan gari. To ta wannan hanya ne ake iya karya wannan ganuwa. To duk waɗannan abubuwa na kayan yaƙi suna tare da shi. Su kuma manzon Allah sallama da jama'arsa abin ya wato ya ɗauke su ba zata. Allah madaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallama cewa wannan abu zai faru, kuma annabi sallama ya sanar da jama'arsa cewa wannan abu zai faru, amma sai ya zo ba lokacin da suke zaton zai zo ɗin ba. To shine da ya zo ɗin suka kaɗu, har ma ya kai ga wa idh yaqul munafiquna, su munafukai da suke zaune tare da musulmai a garin Madina, wallazina fi qulubihim maradun, da mutanen da suke cikin zuciyarsu akwai munafurci, suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wai alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya musu na cewa idan wannan yaƙi ya zo Allah zai taimake su, wai wannan alƙawarin alƙawari ne na ruɗa, na ruɗi, alƙawari ne na yaudara. Haka suka riƙa faɗa. Aya ta gaba.
وإذ قال
Sun zo, amma ba sun ga abu ya canza, suna iya tattara nasu ya nasu su gudu su bar ku. Kuma kun ga yankinku daban ne, kuma kun san abin da ya faru bisa ga tarihi. A taƙaice duka ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana sa musu shakka a cikin al'amuransu. To su wa'yancan Banu Ƙuraiza sai je musu dabara, ya ce musu ga shawara, ku gaya wa mutanen Ƙuraishi su ba ku lamani, wato a samu shugabanni kamar mutum huɗu a ba ku ku riƙe. Wannan shine zai sa ko da wuta ta yi wuta ba za su gudu su bar ku ba, don kuna riƙe da shugabanninsu. Kaga ko ai su ma ba za su yarda ba. Ya kuma zo ya samu Qurayshawa ce to ga abin da su wa'ancan suka shirya ba, za su zo su same ku, ku ba su shugabanni huɗu su riƙe a matsayin wato lamani. Shikenan ya ce kuma kun san dai abin da za su iya yi, ƙarshen ta in kun ba su ma kashe su za su kuma ci amanar ku. Sai suka ce to shi kenan, rabu da su, bari su zo. A taƙaice dai haɗin kai ya watse. Suna cikin wannan yanayi sai iska cikin dare, shine fa'arsalna ilaihim riha, alaihim riha, sai iska ta taho mai ƙarfi tana juyawa tana kareraya rumfunan nasu da suka yi, tana ɗaga su, tana watsawa, tana ɗiban ƙasa da tsakonkwani da duwatsu a ciki, tana zuba musu a fuska. Aka buɗe ƙofar sanyi, shi ma ya fito, sanyin ya dame su, suka rasa yadda za su yi. Ga 'yar bukokin da suka yi duk tana watsewa. Haka dai abu ya lalace. Suka ce kai, wai dole ne sai an yaƙin nan, kai kowa ya ta gidansu. A taƙaice dai nan kuma ga mala'iku su ma sun sauko a cikinsu suna tsorata su. A taƙaice dai taron dangi na kafiran Qurayshawa da Banu Ghatafan da Banu Quraiza da Banu Nadir duka suka haɗu gaba ɗaya da sauransu, duk suka watse, sai gudu sai gida. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya ƙwaci wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da shi sahabbansa, Allah ya kuɓutar da su. Yaƙi dai ba a gabza, Allah ya ƙwace su. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan wato wannan yaƙi da ake kira da suna wato ghazwatu Khandaq, iz ja'akum min fawqikum, haka ne ko? Iz ja'ukum min fawqikum, wato Allah madaukakin sarki yana magana da musulmai wanda yake shugabansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace iz ja'ukum, a yayin da sansani na taron kafiran nan suka zo gare ku, min fawqikum wa min asfala minkum, sun zo sama da ku, sun zo ƙasa da ku. Ma'ana abin da ake nufi da sama a nan, ai ka san dama nahiyoyin biyu ne, kudu da arewa, da haka sai a ce nan sama nan ƙasa. Wa'annan sun zo ta nan ɓangaren, wa'annan kuma sun zo ta nan ɓangaren. Abin da ake nufi kenan. Wa in zagatil absaru, a lokacin ido ya kaɗu, ido ya kaɗu, wa balagatil qulubul hanajira, wato Allah mana gafara, zukata suka kaɗu, Billahi azzununa, kuka zo kuna zato iri daban-daban game da halin da kuke ciki. Wato a wannan lokaci idonsu ya kaɗu, zuciya ta kaɗu, suna cikin firgici da tsoro, ya za su yi da waɗannan? Allah madaukakin sarki ya ce hunalika
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Wa idh yaqulu
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Hunalika, a wannan lokaci, a wancan lokaci ne ibtuliyal mu'minuna, aka jarrabi muminai da hali na fitinar tsoro da fitinar yunwa, fitinar al'amura na wannan yaƙi. An kewaye garinsu, an fi su yawa, wa zulzilu zilzalan shadida, suka kaɗu kaɗuwa mai tsanani, saboda kun san yaƙi gaba ɗaya wato mutuwa ce a buɗe, shi ba maganar wata dabara, a'a, yaƙi mutuwa ce kawai a buɗe, musamman a yanayin irin yaƙi na da. Yaƙi irin na da, wato abubuwan yaƙin abubuwa ne kamar haka. Akwai rindinar kibau, maharba kenan masu harbi da kibiya. Akwai rindinar masu, su ma maharba ne masu jifa da mashi. Akwai kuma rundunar takuba, duk suna nan. Akwai kuma masu jifa da duwatsu, su ma duk a wancan lokacin, ta hanyar wani abu da ake ce masa majaujawa, da Larabci ana ce masa almanjaniq, wanda mafiya yawan mayaƙan Rome da mayaƙan China duk suna amfani da wannan majaujawar. Ita ce wadda ake amfani da ita ake ɗaukan dutse da mai nauyi a ɗora akan wannan abin da aka girka na majaujawar, a cilla shi da ƙarfi ya je ya bugi katangar da aka yi ta ganuwar wannan gari. To ta wannan hanya ne ake iya karya wannan ganuwa. To duk waɗannan abubuwa na kayan yaƙi suna tare da shi. Su kuma manzon Allah sallama da jama'arsa, abin ya wato ya ɗauke su ba zata. Allah madaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallama cewa wannan abu zai faru, kuma annabi sallama ya sanar da jama'arsa cewa wannan abu zai faru, amma sai ya zo ba lokacin da suke zaton zai zo ɗin ba. To shine da ya zo ɗin suka kaɗu, har ma ya kai ga wa idh yaqul munafiquna, su munafukai da suke zaune tare da musulmai a garin Madina, wallazina fi qulubihim maradun, da mutanen da suke cikin zuciyarsu akwai munafurci, suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wai alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya musu na cewa idan wannan yaƙi ya zo Allah zai taimake su, wai wannan alƙawarin alƙawari ne na ruɗa, na ruɗi, alƙawari ne na yaudara. Haka suka riƙa faɗa. Aya ta gaba.
وإذ قالت طائفة من قومها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Walaqad kanu
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Qullan.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, inda rundunar sojojin Kafiran nan na Qurayshawa da sauransu za su shiga garin Madina su kai mata hari ta gidajen waɗannan munafukan, su shiga ma titunan garin Madina, min aqtariha, daga yankunan cikin garin daban-daban. Thumma su'ilu alfitnata, sa'an nan a tambaye su akan al'amari da musulunci ya kira shi da fitina, shine cewa inda Qurayshawan za su shiga garin Madina da sojojinsu, su haɗu da waɗannan munafukan a cikin garin Madina, su tambaye su cewa ko za ku bar addinin musulunci ku dawo tare da mu? Allah madaukakin sarki ya ce me? La'atauha, da sun amsa wannan gayyata, da za su tabbatar musu da hakan. Wa ma talabbathu biha illa yasira. Wato ai dama ba za su tsaya ba wajen ba da wannan amsa sai ɗan lokaci kaɗan kawai, nan take za su ba da amsa. Eh, sun yadda, sun yadda. Allah madaukakin sarki ya ce walaqad kanu ahadullahi min qablu. Su wato munafukan nan sun riga sun taɓa yi wa Allah madaukakin sarki alƙawari kafin wannan, la yuwalluna al-adbara, cewa in wannan fitina ta zo ta yaƙin Badar, a yaƙin Khandaq, ba za su gudu ba, ba za su juya baya ba. Wa kana hadullahi mas'ula, alhali alƙawarin Allah ku dama abu ne wanda ke tabbatacce abin tambaya. Qul, ka ce musu, lan yanfa'akumul firaru, idan ma kun gudu to gudun ba zai muku amfani ba. In farartum, in kun gudu, in farartum min al-mauti, in kun guje wa mutuwa ne, awul qatli, ko kar a kashe ku a wajen wannan yaki, duk wannan ba zai muku amfani ba. Wa idan la tumatta'una illa qalila, domin ba za ku rayu a duniya ba fiye da ɗan wani lokaci kaɗan wanda aka ɗiba muku, shine wato inna ajalallahi la'at. Kowane mutum kwanakin da aka ɗiba masa na rayuwarsa da zai a duniya zai zo, kuma kwanakin da aka ɗiba maka, idan ma an ɗiba maka shekara 1000 ne kuma aka ƙara maka 1000, to sai ne. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya shekara 2000 a duniya, amma yanzu in banda Qur'ani da ya kawo labarinsa, ina bayani a kansa, ina ma burbushinsa? Kuma shine fa ɗan adam na farko. In akwai tarihin da ya kamata a ce ɗan adam ya riƙe ya ajiye, shine na ɗan adam na farko. Amma ina, saboda shekaru sun yi sun yi nisa. Don haka ka duba Samudawa da Adawa, in banda Ƙur'ani ya yi bayani a kansu, da sai dai kawai ƙasusuwansu da ake tonowa yanzu da shi ne kawai za a samu. Amma kaga Ƙur'ani ya yi cikakken bayani a kansu. Don haka ko shekara nawa aka ɗiba wa mutum, shekarun nan za su ƙare, kuma in suka ƙare babu abin da zai rage illa tafiya. Da haka ko don sun gudu, kulinnal mautan ladhi tafirruna minhu ko fa innahu mulaqikum. Allah ce ka gaya musu mutuwan nan dai da kuke guje mata tana nan tafe, kuma sai ta haɗu da ku. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwan nan za ta zo ta same ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin manya-manyan gine-gine masu katafaren ƙarfi ga tsaro. Kun san a yanzu akan yi gini a kewaye shi da katangar da ko mota ta zo da ƙarfi ta bugi ginin ba za ta iya kasa karya shi ba. Akwai ginin da ake sa masa matakan tsaro, idan mota ta zo da niyyar bugewa don ta shiga, sai wannan ƙarfen da aka sa ya yi kace-kace da motar. To amma wannan bai hana mutuwa ta shiga gidan ta ɗauke ka ko ta ɗauke ki in lokaci ya yi, kamar yadda ya faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Za mu dakata nan saboda akwai wani taro daban da za mu je yanzu. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.